Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan makaranta tamu mai albarka tare da ni Abdullahi Ma'azu Yusuf AMY. A yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan Insert. Wanda insert yana cikin waɗannan abubuwan na file, home, insert, design har zuwa dai ƙarshe. Wannan shine insert. A ciki kuma akwai cover page, akwai blank, akwai cover page. Wannan shine cover page. Wannan wanda arrow ɗina yake kansa. Farko idan muka shige shi a ciki, za mu ga akwai designing kaloli haka na cover page wanda already su sun ƙirƙire shi, da ka zo kawai caccanzawa za ka yi, ka sa ko ka mayar da shi a matsayin ka sa shi a matsayin cover, ko kuma za ka iya sa shi a matsayin handout, cover na handout. Mu ɗau wannan yanzu. Misali yanzu mun ɗau wannan, za mu caccanza shi mu mayar da shi namu. Nan year, sai mu zaɓi shekarar da muka ga ya dace, misali 2021. Sai nan kuma sai mu sa musan kwamfuta, yauwa. To, wannan shine misali sunan da muke son mu ba wa cover ɗinmu. Wannan kuma a zuwan shine kamar hoton da yake jikin cover. Shi ma daga ƙasa sai mu rubuta, already dama sunana ne akan kwamfutar, so ya rubuta sunan kamfanin da kanshi. Da dama kusan kowane kwamfuta ana sa wannan. So sai dai mu saka misali Abdullahi Ma'azu Yusuf, sai company name, sai mu sa AMY Graphics Design. Wannan shine cover wanda yake na jikin shi wannan jikin Word kenan wanda suke ƙirƙira, wanda kawai da ka zo caccanzawa za ka yi. Shine yana cikin insert kamar yadda muka shiga cover page. Cover page haka ga wani nan shi ma wani designing ɗin daban. Yanzu idan kai na farko, so in ka tashi caccanzawa kawai caccanzawa zai dinga yi. Kamar ka riga da ka yi wahalar farkon kenan. Ga musan kwamfuta wanda muka sa a can wancan designing ɗin, ga sunana nan ya fito. Kawai dai iyakaci zai canza maka yanayin designing ɗin naka ne. Zai canza ma shi. Nan gurin da yake akwai abstract kuma ba mu rubuta ba. So idan kana da shi wannan abstract ɗin da suka rubuta ɗin, kawai sai ka shigar da shi. Wannan shine bayani akan shi wannan abin da ake ce masa cover page. Cover page yana da matuƙar amfani ga masu rubutu haka da sauransu. Shine yanzu kamar yadda kuka ga na yi wannan ɗin nan, na yi zooming, sai dai wannan hoton yana ɗan tattarewa, amma dai nan gurin cover page aka rubuta. Duk wanda ya duba a jikin kwamfutan shi to zai ga abin da yake jiki a gurin. Shine ɓangaren insert. Sai kuma blank page. Shi kuma blank document ko blank page yana nufin sabon feji kenan, sabon feji. Misali kana kan wannan fejin ka koma wani fejin wanda babu komai kamar dai yadda kuke gani ɗin nan. Kana wannan fejin ka sauka daga kan fejin ka koma wani fejin, shine blank page. Sai kuma page break. Shi kuma shine shi ma ka sauka daga wannan fejin sai ka sauka kan wani. Kamar yadda kuke gani, in ka lura sosai za ka gani. Kun gani cursor ɗin ya dawo kan wannan daga shi wannan area da na yi circle zuwa ƙasa, daga area sama zuwa ƙasa, daga area sama zuwa ƙasa. Shine page break kenan a cikin insert. Sai kuma ɓangaren table. Shi kuma table yana da matuƙar amfani mutum ya san shi. Kamar yadda kuka ga na yi circle ɗin shi, za ka je ka yi clicking a kan shi table ɗin. Bayan ka yi clicking za ka ɗan jira shi ya ainihin buɗe. Za mu jira shi ya buɗe. Za mu jira shi ya buɗe. Har yanzu dai muna nan akan table. Misali yanzu mu rubuta kamar yadda na rubuta group assignment ɗin nan. In za ka yi table na group assignment wanda aka baka a makaranta, ka gani, sai ka shiga ka ɗauko Iya adadin da kake buƙata. Misali, a group assignment muna da name, muna da registration number, muna da kuma SN, shine serial number kenan. Za ka je daidai tsakiyan shi, sai ka kintaci ya hau kan tsakiyan sabon arrow ɗin, sai ka danne shi, ka danne mouse ɗin, sai ka danne mouse ɗin, sai ka jawo shi ya zo har daidai iya gidan serial number kamar yadda kuke gani. Sai shi ma nan ka ɗan danne shi har sai ka lura yayi kamar alamar jirgin nan, sannan sai ka ja shi. In bai yi haka ba, ba zai jawo ba. Sai ka ja shi. So ka ga ga gurin serial number, ga gurin name, ga gurin registration number, sai ka dinga ƙara shi, ka ƙara shi ta by using, za ka yi amfani da wannan ne tab, tab. Kana danna tab, kana danna tab za ka ga yana nan. In kuma ba za ka iya hakan ba, kawai za ka iya yin copy, sai ka dinga pasting copy, control V, control V. Ka gani ta can gurin kenan, paste, control V, kamar yadda muka nuna akan home, paste za ka dinga ajiye shi, ko ka yi control V copy, control C copy, control V, V ta turanci paste. Sai ka rubuta name kamar yadda kuke gani, sai kuma registration number ɗin, reg number. Wannan shine table kenan. Sai kuma sauran bayanai wa'inda za ka shishigar, kamar za ka saka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 5 6 har zuwa ƙarshe. Har zuwa ƙarshe. Kamar dai haka. Misali, sai ka rubuta Usman Shu'aibu Musa. Gani? Sai ka rubuta registration number sa ISL kaza kaza 15 R wace tsiya ce, wane ne wane ne dai registration number. Wannan shine, duk da ya danganta da yanayin sunayen da za ka saka da kuma yanayin yanda za ka tsara shi. Abdullahi Ma'azu Yusuf kaza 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 dai har zuwa dai yanda aka tsara. Sai mu koma kan insert ɗin. Sai kuma hanya ta biyu shine kamar draw insert table. To sai muke son mu shigar da shi kuma wannan table ɗin amma automatic. To a number of column, number of column za ka saka shine kamar misali a tsaye kenan haka, kamar yadda aka sa serial number, name, registration number, shine number of column kamar yadda ne. Sai shi kuma ƙasa shine shi kuma number of menene row na ƙasa kenan. To sai ka shigar da lambobin da kake buƙata kawai, sai ka sa OK. Shine amfanin. Sai shi kuma wannan draw, shi kuma shine misali bayan ka riga ka zana, so sai kake son kuma ka daɗa fitar da wani layin. So sai ka zo ka danne mouse ɗinka bayan ka taɓo shi kenan, ka danne mouse ɗinka, sai ka jawo mouse ɗin a danne ɗin har zuwa inda kake son ya ajiye ma. Shine amfanin wannan, amfanin ɓangaren draw ɗin. Shine amfanin ɓangaren draw. So sai kuma abu na gaba shine abin da ake ce ma online picture, sai kuma picture. Shi kuma picture ɗin nan shine kamar ɓangaren ɗauko hoto. Ka ɗauko hoto daga kan memorin ka ko wani abun dai da sauransu, wanda yanzu ba kusan ba zai yiwu mu ɗauko wannan hoton ba don zai iya tsayar mana da karatunmu. Amma dai wannan shine wurin ɗauko hoto ɗin. Sai kuma wannan online picture shine misali hoton da kake son ka ɗauko ɗin yana online. To yanzu za mu tafi kan shape. Wannan shine shape. Shi kuma nan duk wani zane da ake yi a Word haka, kama da irin rubutun jarabawa da sauransu, duk yawanci a nan ake samun shape shape ɗin. Duk dai kar mu manta muna cikin insert ne, abubuwan da suke cikin insert ga su nan wayanda suke cikin shape ɗin nan kamar haka. Akwai irin su kai, akwai hoton I love you, akwai triangle, akwai circle, akwai wane ne, akwai wata tsiya. Duk dai ga su nan wanda da ka ɗauko kana zuwa ka danna mouse ɗinka, kana danna mouse zai ɗauko. Sai ka danne mouse ɗin sai ka jawo shi. Kun gane? Za ka danne mouse ɗin ne sai ka jawo shi. Za ka danne mouse sai ka jawo shi. Wanda kana danne mouse ɗin, misali wannan arrow ɗin, Muna son mu haɗa mutum kenan. Gashi nan mun samo fuskarsa, ga gangar jiki. Bayan gangar jiki ga hannaye kuma. Mun sa hannun dama ne nan ko na hagu ne? Sai kuma hannun hagun to dama. To masha Allah. Wannan shine mutum kenan a namu tunanin. Duk dai a cikin insert ɓangaren draw, ɓangaren shape, wanda nan gurin duk wanda ka zaɓa ɗin nan zai zanu, duk wanda ka ɗauko kuma zai yi. Shine ɓangaren shape kenan a cikin insert. Da yanzu muna kan insert ba mu fita ba. Insert kenan. So ko kuma wannan wanda muka ɗauko ɗin nan, shi kuma za ka iya zanen invitation a jikinsa. Kamar dai in kuka lura za ku ga takarda ce wadda ta kanannaɗe. Wanda idan muka yi right clicking a kai, muka tafi ɓangaren text ɗin nan wanda ake rubuta text irin rubutu haka, in za ka iya yin rubutu, kana son ka yi rubutu, to za ka rubuta abubuwan da kake so kamar yadda kuke gani ɗin nan. Na saka invitation, cordially invite you, kaza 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 a matsayin misali dai. A Word za ka iya rubuta invitation da wannan. Amma dai ya kasance ka tsara shi da sauransu kamar yadda kuka gani ɗin nan. Shine. Sai shi kuma wannan, shi kuma abun me ake ce mai bajo ne. Shi ma duk yana cikin insert ɗin nan. Duk gasu nan dai abubuwa da yawa. Sai abin da ake ce masa ɓangaren kamar smart art na graphics. So wannan ya shafi ɓangaren masu irin me ake ce musu ne, duk kusan kayayyakinsu ne. Wanda duk wanda yake da alaƙa da waɗannan ɗin yana gani ya san menene amfaninsu. Wanda wannan ba ɓangaren mu bane, amma dai yana da kyau in aka shiga ɗin ko da yau da gobe wani zai baka aiki haka zai kawo maka ka san shi da sauran shi ake ce mai smart. Sai chart. Shi kuma wannan chart ɗin ba ɓoyayyen abu bane, duk wanda yake karatu ɓangarensa ya san menene chart. Wanda idan ka shiga za ka shishigar mai da bayanan formular abubuwan da kake buƙata, shi kuma directly zai baka yanayin yanda abun yake. Kamar yadda kuke gani ɗin nan. In ka shiga za ka shishigar mai da bayanansa, bayanan abubuwan da kake buƙata, wanda shi kuma direct zai kawo ka. Wanda dama Excel yake kai mutum. A Excel za ka shishigar da bayanan da kake buƙata da sauransu. Bayan ka shishigar, in dai ka shigar daidai ko ma ba daidai ɗin ka shigar ba, zai kawo maka wani abun ne daban kawai. Shi babu ruwansa. Wannan shine amfanin abin da ake ce masa chart kenan a cikin insert. Wanda yanzu ba a kansa muke ba. Muna karatu ne akan ita kanta kwamfutar da yanayin fahimtar abubuwan da suke cikinta. Har ila yau dai a cikin chart ɗin nan duk da akwai su irin su waƴannan abubuwan haka da yanayin chart ɗin dai yana da yawa. Bayan chart sai kuma screenshot. Shi kuma screenshot shine kamar ka yi screenshot ɗin abin da kake kai. Misali wannan ɗazu na yi screenshot ɗinsa, wannan ma na yi screenshot ɗinsa. Idan ma za mu ɗauko shi kawai danna kai za muyi mu ɗauko. Shi ne dai amfanin screenshot ɗin. Shi ne screenshot. Kun gani? Screenshot. Kun ga abin da muka yi screenshot ɗin shi na ɗazu kenan, abubuwan da muka yi screenshot na ɗazu. Kun gan shi nan? Wannan shine amfanin screenshot a cikin insert. Sai kuma apps for online. Wannan abin da ya shafi online ne. Sai kuma wannan online shi ma bidiyo, duk abin da ya shafi online ne, insert and app da sauransu. Wannan duk ba ruwan mu da su. Directory. Sai mu tafi comment. Shi ma wannan comment abu ne wanda kusan ba shi da wani amfani dai mutum ya san shi, amma dai abu ne wanda wani zubin zai iya waɗo maka kana cikin rubutu. To kawai kana komawa kamar kunna da kashewa ne, sai ka kashe shi. Wannan dai shine ina ji abubuwan da muka yi a ciki wanda ga head and footer in sha Allah a wani satin duk za mu yi su a ci gaban abubuwan da suke cikin insert. Assalamualaikum warahmatullahi.